Amma sai mun rubutu.
Eh, ka kwantar da hankalinka, ni abin da nake so da kai. Kana ji na? Abin da yake damu alhazawa ne. Harka ce ta dubu ɗarurruka. Mutanen nan na garin nan namu yanzu wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba. Amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa.
Gaskiya ma ɗan da tuwon banza ne.
A
Ba da harkar kuɗi ba ka da iyaye.
Kai?
Ba sami dare 12 rana kai.
Ba ka da hankali, yaro ne kai.
Bari gaise da ni kai yau.
Ba zan durƙusawa dagajiyawa ne.
Amma da mutunci zuwa yi mun.
Wannan daga baya ne. Kai, barin gaya maka. Abdul, baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Yau a ƙasan nan an wayi gari. Idan kai baka da kuɗi, kuma kai ba ajiye ma ba, kuma baka san kowa ba a ƙasan nan, wallahi duk wulakancin duniyan nan sai an afka ma. Amma in dai kana da kuɗi a ƙasan nan, ko me kake yi? Alƙali ne, ɗan sanda ne, lauya ne, in kana da kuɗi ko gwamna sai ka je yana a kirawo ka a zo a baka mukami.
Na fi tun da na gano harkar nan ta karuwa ce. Gaban taron gobe ko asuban gobe ni zan san yadda zan da yarinyar nan sun ta yarda, amma ba ma iya kuɗin shekarar ba, sai an daɗa fitar da ni tun da na ga harkar me za a ci.
Abdul, kana ji na?
Antani ban ba ce ma ban.
Ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya cire wani abu a cikina yadda na yi sabo da kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Wallahi bata ne kawai ba za.
Wato mu je ka ɗan ban wani abu. Za a yi harkar na an gama. Samu ka ɗan bani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amantu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mu? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.